Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Kanshi ya ɗaure gam kafin ya ji duk wasu tunanin kanshi suna kwakwancewa kuma. Wai me ke faruwa ne haka? Is that a prank? Amma ta yaya? Yadda ta yi maganar ne kamar waɗanda suka yi kwana 2 kacal ba su ga juna ba. Ba shekaru 2 ba. Ya ba shi mamaki. Hankalinta kwance babu alamun komai. Nothing. Ta sami gefen mama ta zauna tana kallon shi cikin murmushi. Ajiye kazar ya. Ajiye kazar yaya. Ya matsa har zuwa gabanta, hannu ya sa ya kamo kuncinta. Ɗaya ya ja, ta yi ƙara da ƙarfi. Yaya, meye haka? Ban yi tunanin murnar ganina za ta sa ka nemi jin Ban yi tunanin murnar ganina za ta sa ka nemi jin yi mini ciwo ba. Ya ɗaga kai yana kallon mutanen ɗakin, idanuwa cike tsaf da ƙwalla ya ce, "Meye haka wai? Me yake faruwa? Angel?" Angel ya juya sannan ya juya suna kallon kallo da ita, tabbas da gaske ita ce. Ya ilahi, ya ji gaba ɗayan shi kamar ba shi ba, kamar wanda aka tunjima kanshi a can ƙarƙashin ruwa. Hannu yana rawa ya ɗaga zuwa saitin fuskarta. Ko me ya tuna? Sai ya damƙe hannun nashi ya sanya cikin aljihu, ya juya ya kalli mama ya ce, "Mama, Hajja ce fa." Sai ta fashe da kukan da take ta dannewa tun da ta fiddo kafaɗarta waje a ƙofar gida. Daga motar shi ta jima tana composing ɗin kanta kafin ta iya ɗaga ƙafa ta shiga gidan. Ta tafi da gudu za ta afka jikin shi, mama ta yi saurin janye ta, ta faɗa jikinta instant. Ta nutsa kanta a wuyanta tana kuka, shi ma sai ya rufe idanuwan shi da hannuwan shi biyu yana zub da ruwan hawaye. Gaskiyar mama, wannan farin ciki ne akan farin ciki. Sai da ya ɗan nutsa sannan ya ciro hankici a cikin aljihun shi ya sanya ya goge lemar da ta tarar mishi a idanu, sannan ya miƙa mata ta goge idanunta ita ma. Ya ce, "Me ya faru da ke? Where have you been?" Ta kai hannu ta ƙara share hawayen da suka zubo mata da idanun shi suka sauka akan zara-zaran yatsun hannunta da suka sha jan lalle har suna wani sheƙi. Sanye a yatsarta na alƙawari zobe ce, very simple but elegant. Single ce dukanta, sai a tsakiyar zoben da aka yi ado da wani dutse da ke ta sheƙi ta cikin haske da ya shiga ɗakin. Ba cewar duk wani wanda ya san darajar kaya ya san cewa zoben ta farin gwal ce. Ko dutsen na ainihin diamond ba ne, yatsar da zoben take maƙale ce ta faɗar mishi da gaba. Ya ɗaga baki da ƙyar, murya na rawa. "Menene a hannunki?" Ta ɗauke idanuwanta a kan zoben, wasu hawaye suka ƙara zubo mata. A hankali ta kai hannu ta murza zoben, alamun nervousness ta tattare da ita. Alamun nervousness a tattare da ita. Iman ta kalle ta, hankalinta bai kai ga zoben ba ma sai da Abbas ya ɗauko magana ta ce, "What? Kada ki faɗa min ta engagement ce." Shirin da ta yi shi ya gaskata tambayar Iman. Iman ta zaro idanunta tana kallon Abbas wanda fuskar shi ta yi fari tas, Pauline kamar wanda ba shi da jini a jikin shi. Watanni 2 da suka wuce aka yi ƙwarya-ƙwaryar liyafar sa auren a cikin villa ɗin da iyayen Alhaji Salim Haruna suke zaune a can New York ɗin. Sa auren ba wani mutane ɗauka da yawa ba. Daga amarya da ango sai iyayensu da abokan daddyn ta biyu. Auren watanni 7 masu zuwa kaɗai aka sanya. Zuwa lokacin sun samu hutun first semester a level 300.
Amma sun riga sun gama tsara komai, wajen da za a yi biki, event ɗin da bikin, har ma da ƙasashen da za su je yawon buɗe idanu bayan an yi auren. Daga nan za su koma New York ɗin ta ci gaba da karatunta, yayin da shi kuma za a damƙa mishi kamfanin mahaifin shi based a nan New York ɗin ya ci gaba da kula da shi. Zain Salim Haruna, haɗaɗɗen matashi mai jini a jika, ɗa daga Alhaji Salim Haruna, wani babban dila ne na kayan electronics a nan ɗin. Yana da ƙaton kamfani da ma'aikata marasa adadi. Ainihin kamfanin daga kakan shi ya gaje shi. Kakar shi ta kasance baturiyar Amurka. Kakan shi ne ɗan Najeriya. Bayan sun yi aure sun tare a nan lokacin da kakan shi ya rasu ya bar kamfanin a hannun baban shi. Kafin girman shi mahaifin shi ya sake faɗaɗa shi. Bayan ya gama karatu ya damƙa kamfanin a hannun shi. Bayan Zain ya kammala karatun shi a jami'ar Harvard, shi ma ya riga ya shirya karɓar kamfanin a hannun nashi mahaifin. Don haka da zarar sun dawo daga hutun su na aure za a yi bikin buɗe kamfanin nashi da sunan shi. Ba ta mantawa, satinta na biyu da komawa makaranta mahaifinta ya tura mata saƙon yana buƙatar ganinta a gidan babban aminin shi Alhaji Yusuf Balarabe, wanda yake aiki a ofishin jakadancin Najeriya. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba, saboda duk lokacin da zai zo baya wani faɗa mata ta same shi a wani waje, sai dai kawai ta gan shi a gaban apartment ɗinsu. Don haka ta ajiye abin da take yi ta same shi a can ɗin. Maganar auren ya yi mata, shi da Alhaji Salim ɗin manyan abokai ne, duk tare suke da Kawu Yusuf da su Alhaji Bamanga. Maganar aure a tsakanin 'ya'yansu ta jima a tsakaninsu. Ba su taɓa tada zancen ba ne sai bayan da ta bayyana. Ta jima tana tauna maganar, kwananta 2 akan maganar tana ƙara tauna ta. Ta fahimci muhimmancin auren nasu a wajen mahaifinsu, ta yi tunanin meye amfanin ƙi, wanda take tunanin komawa a can gida ya riga ya zama rabon wata ba nata ba. To haka za ta yi ta zama ne? Ta kira mahaifinta ta sanar da shi ta amince. Farin cikin da ya nuna a lokacin kaɗai ya nuna mata cewa ta yanke shawara mai kyau. A watan da ya biyo baya aka sanya ranar auren, aka kuma yi walimar sanya ranar auren a gidan su Zain ɗin. Amma a yanzu da take kallon fuskar Abbas, tsananin rikici da hargitsin da ta gani a tattare da shi ya tabbatar mata da cewa ta yi babban kuskure, ta kuma yi saurin baki a lokacin da bai dace ba. Sau uku yana ɗaga baki amma kalmar arziki bata fita. Nan da nan gaban rigar shi ya jiƙe sharkaf da gumi. Ya ɗaga kai ya kalle ta da hargitsatsen idanun shi da suka sauya kala. Murya cike da wata irin gigita da bai taɓa shiga cikin kwatankwacinta ba. Ya ce, "Excuse me, please." Ya tashi da sauri ya fita daga ɗakin kamar wanda wani shaiɗani ya biyo. Falon ya yi tsit, aka tsaya ana kallon kallo babu mai motsi. Daga baya Hajja ta tashi ta bi bayan shi da sauri. Yana ƙoƙarin buɗe motar shi ya shiga, ta fita wajen ta ƙarasa da sauri tana kiran sunan shi. "Yaya? Yaya?" Bai ko dakata abin da yake yi ba, balle ya waiwaya ya kalle ta, har sai da ta ƙarasa kusa da shi. Ta kai hannu ta dafe ƙofar motar da yake ƙoƙarin buɗewa. "Yaya," ta faɗa cikin sagewar gwiwa dejectedly. Sai lokacin ya juya a fusace, fuskar nan tashi na matuƙar tunzura. "What? Me kike nufi da ni kuma? What? Me kike nufi da ni kuma?" Ta ɗan ja da baya da sauri, idanu a warware. "Yaya, ki daina wani kira na Bahijja, in ba so kike na rasa duk wani sauran farin ciki na ba." Ya sake juyawa da niyyar faɗawa cikin motar. Rikicewa ta sa bata san lokacin da ta kamo hannun rigar shi ba. Ya juya kamar wanda aka ɗosana wa wuta ya yi fatali da hannunta. "Don't, Bahijja, don't. All those years Allah kaɗai ya san ta yadda aka yi na yi surviving har nake tsaye a gabanki yanzu. I have been waiting for you. Ko da yaushe a kullum ke ce a cikin raina. Na riga na gama faɗa wa raina cewa daga ranar da kika bayyana a gabana, daga lokacin zan fara lissafin ranar aurenmu. Yanzu kuma aure, aure zaki kuma duk da ban ce komai ba, na tashi na bar miki wajen, ba za ki bar ni in huta ba. Shine kika ɗauko ƙafa kika biyo ni. Me kike so in ce miki? Bata ce komai ba sai ruwan hawaye da take zubarwa. Ya gyaɗa kai, Okay, ta bakina kike so ki ji, ko addu'a kike so in miki? Fine, Allah ya kawo ranar aurenku nan kusa a yi kowa ma ya huta. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya. Ya faɗa cikin motar cikin rawar jiki, ya ja ta a sukwane kamar wanda zai tashi sama. Motar ta bi da kallo tana ji kamar ta ɗora hannu a ka ta yi ta ihu. Tashin hankalin da ta gani a tattare da shi ya fi mata kama da na mutumin da ake ƙoƙarin raba shi da duk wani abu da ya mallaka a cikin duniyan nan. A hankali ta ja ƙafafunta ta koma cikin gidan bayan ta goge fuskarta. Duk da haka duk wanda ya ganta ya san cewa kuka ta gama yi. Tana shiga mutanen ɗakin suka bi ta da kallo. Kanta a ƙasa ba tare da ta kalle su ba. Ta shige ƙuryar ɗakin mama. Banɗaki ta shige ta wanke fuskarta, ta tsaya a gaban mirror ɗin mama ta ɗan goga hoda a fuskarta ta yadda za ta ɗan wartsake. Sannan ta koma falon kusa da Iman ta je ta zauna, fuskarta ɗauke da ɗan murmushi. Al'amin ya ɗaga mata wayarta da take hannun shi yana wasa da ita. "Anty Hajjo, buɗe min wayarki in yi hoto." Ta amsa ta buɗe ta miƙa mishi, ya amsa da hanzarin shi zai fita. Iman ta ce, "Ki dai gaya mishi ya maido miki da wuri, don yaron nan yanzu idan ya samu hoto sai yadda hali ya yi." Ya ɗan haɗe fuska yana hararar ta ƙasa-ƙasa, ta yi ‘yar dariya, ba ƙaramin jin daɗin distraction ɗin ta yi ba. Ta ce, "Ai babu abin da zan yi ma da wayar. Kawo in cire SIM ɗin wayar sai ka tafi da ita." Ya yi ɗan tsalle ya ta karɓa ta cire ta miƙa mishi. Ya fita da saurin shi yana murna. Kai kawai ta girgiza ta janyo jakarta ta fiddo wata ƙaramar waya ta ɗora SIM ɗin nata a kai. Sai ga Al'amin ɗin ya dawo da gudu. "Anty Hajjo, an ce wai ke kike tuƙa motar can?" Ta ce, "Eh, ya aka yi?" Ya hau sosa ƙeya. "Dama cewa na yi a ɗan ara mana ita mana, mu ɗan zagaya gari. Dama kin ga za mu yi walima anjima da yamma. Kuma kin ga dama ba mu da abin hawa na kai kaya da sauransu." Ba musu ta ɗauki makullin ta miƙa mishi, ta janyo card ɗinta a jikin wallet ɗinta ta miƙa mishi. Ta fara cirar kuɗi sai ta tsaya ta sha mai dan ta ga ya kusa ƙarewa. Sai ku ƙara sayan wasu abubuwan na walimar. Ta rubuta mishi PIN a jikin takardar. Ya rungume makullin da katin a jiki. "I love you, Aunty Hajjo, you are a life saver wallahi. Allah ya miki albarka ke kam." Ya fita da gudun shi yana tsalle sai ka ce ƙaramin yaro. Mama ta ce, "Wallahi kada ki sakar mishi kayan ki, Bahijja. Al'amin bai san kara ba da ɗanɗano." Ta ce, "To mama, tunda ina da su kuma nawa ne, idan ban mishi ba wa zan wa?" Ta girgiza kai, "Ai shikenan, ke da kanki za ki gaji. Ku tashi mu koma can ɓangaren saboda mutane da baƙi." Suka ɗunguma gaba ɗayansu. Suka ɗunguma gaba ɗayansu suka yi wajen shagalin bikin. Sai bayan azahar sannan su Mami suka isa. Ta kira Bahijja a waya ta musu kwatance da bayanin inda suke. Lokacin da ta sake kiranta ta ce tana ƙofar gida. Ta ɗauki gyale ta yafa suka fita ita da Iman. Uncle Muktar, Mami da Ihsan da Raihan na tsaye a jikin wata baƙar Matrix da uncle ɗin ya tuƙo su a ciki. Ta tafi da saurinta ta faɗa jikin uncle sai hawaye. Mami da uncle ɗin suka fara shafa bayanta. Mami ta ce, "Me ya haka kike yi, Bahijja? Sai mu yi tsammanin ko baki ji daɗin ganin mu ba ne ba ai."
Ta hau girgiza kai da sauri. Mami ta ce, "Don haka maza ki goge hawayenki, kukan ya isa hakan nan." Ta fara shafa fuskarta tana ɗauke hawayen, sai lokacin ta duƙa wajen yaran da sau sai lokacin ta duƙa wajen yaran da suka zuba musu idanu suna kallo, ta yi murmushi. "My little angels, ba ku yi murnar ganina ba ne?" Sai lokacin suka yi dariya tare da faɗawa jikinta da
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.